Muna cikin Suratu Zariyat. Darasinmu da ya gabata kusan mun yi da kammala karatu a ƙarƙashin ayoyin wato 15 zuwa 19, muka faɗo ta 20 zuwa 23, a nan ne sai lokaci ya halin shi. Waɗannan ayoyi na 20 zuwa 23, a cikinsu Allah Ta'ala ya karantar da mu wani darasi na musamman. To muna cikin jin darasin sai lokaci ya yi, inda Allah yake nuna mana a cikin wannan ƙasa da Allah ya shinhiɗa ma bayin Allah a duniya. To idan bayin Allah suka zanna, suka natsu, suka yi nazari game da ita, to za su samu ayoyi waɗanda ke nuna cika ƙudurar Allah da kuma zaman Allah shi ɗai ga dukkanin abin da ya siffanta da shi. Amma kuma wannan ba kowa zai gane haka ba, sai ga wanda Allah ya wa yaƙini. Ko kana da imanin, sai kana da yaƙini, domin akwai mutanen da adda imani amma kuma yaƙini sun rasa shi. Ce in kana da imani sannan kana da yaƙini, kan dibi ƙasa da halittun da asamanta daban-daban, da alfanu da fa'idodi da amfani da bayin Allah suke samu a kanta, kai ka san akwai aya wadda ka nuna ma akwai Allah, kuma Allah ƙudura te ta cika ƙudura, kuma siffa te ta shi kaɗai ya kaɗaita da abubuwan da ya siffanta da su. To lalle ku ya kaɗaita da siffofin shi bisa abin da za ka gani a bayyane ko abubuwan da za a yi ma bayani ta haujin ilimi cewa duk suna akan ƙasa. To ana kammala wannan aya ta 20, sai aka zuwa aya ta 21 a wannan sura hayyo ta Suratul Zariyat. Sai kuma Allah ya ce wa fi anfusikum, haka nan kuma ku dibi kawunanku ko mutane, na irin yadda Allah ya tsara halittarku tun daga nau'uka na yanayi, kama a ce tun farkon halittaka da yadda ka rayu duniya har zuwa lokacin ƙarshen ka, sannan da irin amfanoni na gaban da Allah ya ma daban-daban, wanda kuma kowace gaba tana ɗauke da wani abun amfani da Allah ya sa ƙarƙashinta. To shi ma akwai abin lura ga masu yaƙini. Shi na sa wannan ƙaya ta ƙarshe ta su'a ta 21 a darasinmu da na gabata, ƙarshen da sai Allah ya ce afala tubsirun, me yasa ba za ku zama masu basira ba ya ku bayan Allah, ta riban irin yadda Allah ya tsara halittar ƙasa da abin da a samanta, da irin yadda Allah ya tsara halittar ku da amfanoni da fa'idodi da Allah ya sa ga ɓangarorin gabanku, sannan da abubuwa na ban mamaki da ta'ajibi na halittar da Allah ya ma kai ɗan adam tun farkon halittarka har zuwa ƙarshe. Ya kamata ka zama mai basira. To Allah ka ba mu basira, khususan akan wayannan nau'uka halittu naka da kai mana ishara a kansu. Aya ta 22 sai Allah Ta'ala ya ce ala rabma.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Na'am, sai Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum, daga sama arzikinku yake zo maku ya ku bayan Allah. Yaya arziki yake zo ma bayan Allah daga sama? Shine almatar, ruwan da Allah ka yi na sama.
Al-musabbabu anhu nabat, wanda shine dalilin da ke sa tsirrai su hito, allazi huwa rizqun, wanda su tsirran da ke hitowa sanadiyar ruwan sama shine arzikin. Duk arzikin duniya musabbabin shi daga tsirran da Allah ta'ala yake hitowa ne daga ƙasa. Nan ne musabbabin arzikin ɗan adam. Malam mai ta haƙiƙi yake cewa kamar da cewar da Allah ya a wasu ayoyi da suratul mu'minun, aya ta 18 zuwa ta 22, sai ya ce: wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Ci gaba.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Na'am.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na'am, wa'annan ayoyi da a cikin suratul mu'minun ƙarin bayani ne ga wannan aya ta 22 a suratul Zariyat. A cikinsu Allah ya ce: wa anzalna minas sama'i ma'an. Ya ku bayan Allah, ku sani mu ne ke saukar da ruwa daga sama bi ƙadarin, gwargwadon buƙatar ku. Shi Allah ya san abin da an buƙatar 'yan adam ga ruwa idan zai masu. In jaraba ta taho ne, sai ka isko kun samu ruwa waɗanda sun kai buƙatar ku, sai ka ji ana ta kiran an yi ambaliya, gari ya tashi, gidaddaji sun rushe, hanyoyi sun lalace, gadoji sun wargaje, saboda yanzu an samu ruwa ne fiye da buƙata. Amma bisa tsari na Allah Maɗaukaki shine ruwan sama yana saukar da su gwargwadon buƙatar ku bayan Allah. Da sun sauka sai kaga kun yi noma, kun ƙara duk sha'anin abin da kuke son ku yi a lokacin damana. In ya yi maku waɗannan ruwan, ya ce fa askannahu fil ard, a yi ruwa a ɗauke, bayan ɗan wani lokaci sai ka ce shi wai ina ruwan gada suka cika hanyar muwanci, ko suka cika number 2 ɗinmu, ko suka cika ƙoramanmu, ko suka cika tafki, ina suka yi? Allah ya ce ai mu ne muka zannar da su can ƙarƙashin ƙasa. Shine ya zaka ji an ce ai ruwan sun kai, sun kai ina? Ma'ana sun yi ƙasa can, Allah ta'ala sai ya aji muku su. Sai ya ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun. To ku sani mu masu iko ne akan mu tahi da ruwan wa'anda mun kai ƙasa da su, mun ka aje muku can ƙarƙashin ƙasa. In mun ga dama sai mu tahi da su. Kaji an ce an gina rijiya ko kwakwara gaba kaza, an kasa cimma ruwa. Tare da nan kuma inda aka gina rijiya Allah na ruwa, kuma ruwan na yin ƙasa. Yanzu hana cin masu, Allah ya tahi da su daga inda ya kamata a gina a cin masu. Ko in ya ga dama sai ya samu wani kogo a cikin ƙasa, sai ya tura ruwan can, ku yi ta su inda ba can suke ba. Allah ya tahi da su cikin kogo a cikin ƙasa. Ya ce duk mu da ikon wannan.
Fa ansha'na lakum bihi jannatin, kuma ta ruwan nan da muke saukar muku daga sama muke ƙirƙira gonaki, muke samar muku da gonaki, min nakhilin wa a'nabin, na dabino da inabi, lakum fiha fawakihun kathira. Ta sanadiyar wa'annan ruwan kuke samun itatuwa wa'annan wa'anda ke baku wato ma'ana 'ya'yan itatuwa na marmari masu yawa. Sai Allah ya ce wa minha ta'kulun, daga wa'annan 'ya'yan itatuwan na marmari kuke ci. Inda da aka ce lokacin buɗe baki yayi, sai ka ji ya ce a samo mai lemu na zaƙi, a samo mai ayaba, a samo mai abarba, a nau'ukan da 'ya'yan itatuwa. A lokacin azumi ko ba lokacin azumi ba, za ka iska wani ƙa'ida ne, duk lokacin da zai ci abinci, la'alla na rana ne, au la'alla na sahe ne, au la'alla na marice, to sai an kawo wasu nau'ukan 'ya'yan itatuwa an aje, bayan an kammala cin abinci kuma sai a ɗora da waɗannan, ko a fara cin su 'ya'yan itatuwa kamin a ci abinci. Sai ya ce wa shajaratan, ta sanadiyar wa'annan ruwan da muke muku daga sama muke hidda wata iccenya, takhruju min turi Saina. Asalin hitar wannan iccenyar shine daga Turi Saina'a, dutsen da Allah Maɗaukaki ya magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu a wurin shi. Ita wannan iccenya wadda ake ce ma zaitun, Allah ya ce tambutu bidduhuni, tana hita kuma tare da samar da mai a cikinta, tsiro ne zai hito. Sannan sai Allah ya hore ma ɗan adam salo da dubara na yadda zai narka ta kuma a samar da mai. Sai ya ce wa sibghi lil akilin, man nata yana zama miya ga masu cin abinci. Idan ga abinci an sarrafa, alaikum salam, idan ga abinci an sarrafa, yanzu in ga man zaitun, zakkiyo mutum zai tu'ammali da shi, ya hada da abinci ne ya ci matsayin miya. Shi na sa suke ce nan da aka ce sibghin lil akilin, wato ma'ana shi man zaitun ana sarrafa miya wadda ake amfani da ita wurin cin abinci na yau da kullun ga 'yan adam. Za ka gane haka in ka te gidajen manya, in ba a samu wannan man gyaɗa na ƙwarai ba, ko ga man gyaɗa ɗin na ƙwarai, to za ka isko kuma akwai jarkoki na man zaitun, su shi an nasu. A sarrafa miya, a sarrafa duk abin da ake son a sarrafa don a ci. Kaga cikin 'ya'yan itatuwa sai Allah ya keɓance wannan icenya ta zaitun da wayannan amfani da 'yan adam suke yi da ita. Sannan sai Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Bayan wayannan abubuwan na tsirrai da aka amfanar da ku su, sai Allah ya ce to kuma game da dabbobin ku na ni'ima, su ma akwai abin lura da ya kamata ɗan adam ya lura da shi, wanda zai ƙara gane cikar ƙudurar Allah, zai ƙara gane zaman Allah macancanci bauta. Idan an ce wato ma'ana dabbobi na ni'ima, ana nihin raƙumi, shanu, awakai, tumakai. Ka dube su tsaf, za ka samu karantarwa wadda za ta ƙara nuna maka akwai Allah, kuma iko ne ya kai iko, kuma ya cancanta shi da ya siffanta da halitta waɗannan dabbobi tare da nau'ukan amfanin da za a gaya mana, ya cancanta a kaɗaita shi da ibada. Sai ya ce nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da a cikin cikan nan dabbobin ni'ima. Khususan ka dibi abin nan raƙumi da shanu, hatta awakan da tumakai, za a samu nono daga gare su, a samu mai ko daga gare su, a samu daƙashi.
Duk daga gare su. Kuma asalin duk waɗannan nau'ukan abubuwan da aka samu daga gare su, daga cikan nan su ne. Kuma da za a ce to a taya da cikin, kana ganin nonon ko kana ganin man? Ba za a gan shi ba. Amma ga su nan da rayuwarsu, suna tahiya, suna kiwo. Kawai wani lokaci sai ya kama, sai ga an zo an tatsa nono mai tarin yawa, kuma sai a ce an hidda mai mai tarin yawa. Wannan akwai abin lura. Sannan sai ya ce wa lakum fiha manafi'un kathira, kuna da wasu abubuwan amfani ga waɗannan dabbobi na ni'ima masu tarin yawa wayanda Allah ya azurta ku da su. Bayan ku samu nono, ku samu mai, to kuma akwai wasu abubuwa na amfani. Kamar me? Sai Allah ce minha ta'kulun, daga waɗannan dabbobin ni'ima kuke ci matsayin nama. Yanzu ka dibo wannan gari namu ɗai wanda muke ta roƙo Allah shi ƙara mai albarka, shi ƙara mai zaman lahiya da kwanciyar hankali da ƙohohin arziki. Da za a ce yau ka lissahi raƙuman da an ka yanke nan garin an ka canye, ina ganin aiki zai same ka ko? To ba magana shanu aka yi ba, ba magana awakai aka yi da tumakai ba. Duk wani hore maku wannan Allah. Sannan dibo wata hikima ta Ubangiji ta'ala, duk yadda aka cin nau'in raƙumi, shanu, awakai, tumakai zai yawa ko yaushe, amma kuma sai ga abin kamar ka ce ba su ƙarewa. An ga dama yau adadin da an kai amfani da shi, a isko gobe an samu ɗoriya a kai. Ko wannan ɗaya an ka ce ɗan adam ya lura da shi, don Allah ba zai zama mai karantarwa ba cewa waɗannan dabbobin a yi ta su da adadi mai yawa haka, amma su duk kuma abin bai ƙarewa. Kai, akwai wanda ya tsara wannan, kuma ya cancanci a kaɗe tashi da ibada, ya cancanci ya ba da umarni a bi, ya yi hani a hannu. Wane ne adda wannan siffar? Shi ne Allah. Sai ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Sannan wani ƙari na amfani akan ita waɗannan dabbobin irin raƙuma, shanu, kuke ɗaukar kayayyakinku da kuke buƙata daga wani wuri zuwa wani wuri. Wa alal fulk, haka nan kuma da jiragen ruwa, ku ɗauki kaya akan raƙuma. Wannan ma'arufi ne gare mu nan ko? Ka dibi irin yadda aka lodo ma raƙumi kayayyaki a lokacin kaka, a ɗoro mai hiye da dami 20 da wani abu. An kai ga kara a ɗoro mai hiye da kan kare kaza. In buhuhuwa ne, ka yi mamaki yadda za a ɗoro ma raƙumi adadin buhuhuwa daga wani wuri zuwa wani wuri. Allah ya ce ga kuma jiragen ruwa, hususan ma irin na zamaninmu, kamar yadda mun kai magana a ɗaya daga cikin darussanmu da na wuce, na zamani wayanda suke amfani da injinunnuka, a ce ai wata da watanni ana lodi, su taso daga inda an kayo masu lodi zuwa ƙasa mai nisa daga inda an kayo masu lodin, a zo a yi wata da watanni ana soke lodin. Allah ya ce duk cikin wannan akwai aya, abun lura ga ɗan adam, wanda ya kamata ya shiga na cewa Allah na da cikakken iko. Allah shi ɗaya ne ya cancanci matsayinku na bayan Allah ku kaɗaita da ibada, ku kore mai duk wani abokin tarayya. To Allah ka ba mu ikon lura. Allah ya tabbatar da irin haka a suratul Naba'i da aya ta 14 zuwa ta 16, da Ubangiji ta'ala ya ce wa anzalna minal mu'asirati.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Na'am.
Ci gaba.
لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Duk dai don mu gane wa'annan abin da aka gaya mana aiki ne na Allah, bai da abokin tarayya, balle a ce a'a, akwai mai iya yin wannan abin shi ɗai kamar yadda Allah yake yin su shi ɗai. Ko abokin tarayya Allah bai da. Ya ce wa anzalna min al-mu'sirati ma'an sajjaja, mun saukar da ko muna saukarwa daga gizagizai ruwa masu yawan zuba. Balle a ce lokacin malka, a ce ka ai tun jiya da daddare aka yi, har yanzu ga mu bayan la'asar ba a ɗauki ba. Da an baka wannan labari, ai ka san ruwa sun zuba ko masu yawa ko. Sai ya ce linukhrija bihi habban, dalilin mu na saukar da ruwan daga gizagizai koko daga sama, don ɗaya mu hitan maku da ƙwayoyi na abinci. Kadiba sanadiyar ruwan Allah yake hitan maku da alkama, wannan wadda ake sarrafawa ai nau'ukan abubuwan abinci da su. A ce ga fulawa, a ce an maku kuskus, a ce an yi mi, an yi mi, an yi mi, duk wanda za ku zo ku sarrafa da ita fulawa ta mi, ta alkama. Ga nau'i na acca, ga nau'i na sha'ir, ga nau'i na masara, ga nau'i na dawa, ga nau'i na gero, ga nau'uka na wake daban-daban, duka sanadiyar ruwan da Allah ke yi ne. Sai ya ci wani bata da tsirrai wayanda za ku kora dabbobinku cikin wayannan tsirran su je su yi kiyo, su samu abin da za su samu ƙarfi wanda kuma za su ji daɗin rayuwa. Dibi wannan tsari na Allah. Wannan nau'i na abincinku ne ku mutane, wannan nau'i kuma na abinci ne na dabbobin da Allah ya mallaka maku. Don Allah na samu maku su ne ta hanyar ruwan sama da shi kai. To Allah ka koro mana masu albarka. Wa jannatin, sannan da wasu irin gonaki da Allah zai hore maku, alfafan, wayanda suke makare da nau'ukan itatuwa, nau'ukan itace. Haka dai Allah zai shiryar da bawa daga cikin bayi ne, ya ƙawata mai son noma. Sai ka isko ya zo ya ɗibi ekoki masu tarin yawa, ya killace, ya samo masana na aikin gona, a zo a bashi shawara kuma a jagoranci gina gona ta yi. 'Yan shekaru 'yan kaɗan, inda ka sani matsayin daji, sahara, karkara, babu komi, in ka zo sai abin ya baka mamaki, a ce maka ai gona wane ce. Wannan ɓangaren duk abin da ka gani itatuwa ne waɗanda ke 'ya'ya, waɗanda ɗan adam ke tu'ammali da su a yau da kullum. Wannan ɓangare sai a ce a'a, itace ne wayanda ya shuka, wayanda ake son a ci gaba da wanzar da ire-irensu, saboda yanzu sun yi ƙaranci, saboda 'yan adam na yawan sare su. Ka isko wani ɓangare a ce kuma ga nau'uka nan na tsuntsaye da yake kiwo. Wani ɓangare sai a ce maka ai waɗannan dabbobi ne wayanda 'yan adam ke kiwo saman tudu. Wani ɓangaren na gonakin sai a ce maka a'a, wannan kuma wato dabbobi ne na ruwa. Gona ta kai gona, an kashe kuɗi kuma ta kai ga tana ba da kuɗin. Wannan duka Allah ne ka yin wannan. Ba wata kimiyya, babu wata kashe kuɗi. Don da kimiyyar da kashe kuɗi, in Allah bai ga dama ba, a shekara ana wahalar gonar ta assasu, Allah in ya kiya ba za ta assasu ba. Da haka irin wa'annan manya-manyan gonaki ko irin manya-manyan dazuzzukan da za a gani a ce a iya awa kaza tun harko ne ba a kai ƙarshe ne ba, duka Allah ne ke cika su da itatuwa nau'i daban-daban. Wannan ɗan adam na amfana da shi, wannan ɗan adam in ya amfani da shi zai iya haifar mai matsala. Ga shi nan duk Allah ne ke cika su da itatuwa.
Jama'a, ka dibi wannan don Allah. Shi dai ka kwantar da hankalinka, za a gane Allah Allah ne. Ta Allah ka ba mu imani da kai. Ubangiji ta'ala bai gushe ba, yana ƙara tabbatar mana da cikar ƙudurar shi a ayoyin littafin shi mai girma, kamar yadda ya ce a ayoyi da a cikin Suratul Furqan, aya ta 48 zuwa ta 49. Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa allazi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi.
أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا
Ci gaba.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Na'am, Allah ya ce wa huwa allazi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Shi Allah shi ke turo iska. Allah ya muka cewa nan iskan nan da ka tasowa kamin hadari. To iskan nan na alayya shi Allah ka nuhi. Hadari ya kullu, da an ji iska sai a ce to ga hadarin nan zai taso, saboda kaga alayya nan ya taso. To wannan iskan da ka tasowa, sai Allah ya ce mu ka turo shi don ya zan bushara ga ku bayan Allah baina yaday rahmatihi, kamin saukar rahama ta ruwan sama. Ma'ana shi wannan iskan da ke tasowa kamin saukar ruwa bushara ne ga 'yan adam cewa akwai alamun da yadda Allah kamin iskan shi ƙare to ruwa za su fara sauka, ko mafi yawanci za a ga haka nan ne. Sannan sai ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Ku sani ya ku bayan Allah, mun saukar da ruwa masu tsalki daga sama. Malamai suka ce taƙai abin da Allah ka nuhi ruwan da duk na sauko daga sama, daɗa lokacin da suka sauko daga sama ɗin ka tare su, ko kuwa a sun gangara sun shige cikin ƙasa, daga dai sama suke ko masu tsalki ne. Wasu suka ce a wa'annan da suka sauko daga sama ɗin da ya ce tahuran yana nuhin masu daɗi, domin za ka ji bambanci tsakanin ruwan sama da ruwan da na kwarara cikin ƙasa suka tece inda Allah ya aje su a lokacin da an ka gina matsayin rijiya ko matsayin wani bohol ko abin da ya kama da haka aka dinga kaiwa, ɗanɗanon su ya bambanta. Sai suka ce to wa'annan ruwan da suka sauko daga sama su ne Allah yake nuhi da ma'an tahura. Sai ya ce linuhiya bihi baldatan maitan, dalilin mu na saukar da ruwan sama cikin su, cikin dalilan akwai rayar da garin da an matacce. Yanzu misali in ka dibe mummunan da an sahara, yanzu yan watanni kaɗan da wucewar damana, in ka biya wani wuri kamar wani abu bai taɓa hitowa ba na ce to balle kuma zuwa wasu yan watanni na gaba kuma sai ga abin ya ƙara ƙiƙashiwa, ya ƙara bushewa. Amma da zaran Allah ya yi ruwa ɗaya biyu kuma sai abin ya baka mamaki. Nau'i na tsirrai waɗanda kun ka shuka ne ko waɗanda ƙwayoyin halittar suna cikin ƙasa, kawai sai haka suna hitowa. Allah ya ce to muna saukar da ruwan sama, fa'ida ta farko don mu rayar da garuruwan da an matattu. Wani garin da duk an kabar ruwan sama to ƙarancin ruwa kuma ya same su. Idan damana ta zanna kuma sai ka isko wannan matsala Allah ya yaye musu ita, za a ci gaba da samun ruwa. Sai ya ce wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman. Fa'ida ta biyu, don mu shayar da wa'annan ruwan da mun ka saukar daga sama dabbobi na ni'ima. Sai Allah ya ce wa anasiya kathiran, da kuma tarin mutane masu yawa, sai ga suna shan ruwa bayan dabbobin suna sha. Idan ka je wani yanki a wasu ƙasashe na duniya, sai ka isko dabbobinsu kamin su samu ruwa wayanda za su wadatar da su sai lokacin damana, saboda lokacin da ba lokacin damana ba suna da ƙarancin ruwa. Hatta mutane A lokacin damana sai ka isko a lokacin suke yin yadda suka so na al'amuran da ke buƙatar amfani da ruwa. Amma da damana ta wuce fa, sai ka isko abin da dai aka wata a samu na sha, a samu na biyan buƙata ta dole. Duk buƙatar da ake iya jinkirtawa zuwa damana, to za ka ga an faka ta sai damana sannan a tashe ta. To duk wane ne ke ba da ruwa? Kaga Allah. Duk saboda waɗannan amfanonin. To Allah ka ba mu ikon imani da kai. Da haka sai Ubangiji ta'ala ya ce a wani wuri, ma'ana Suratul Hadid, don ɗaya ƙara tabbatar mana da fa'ida da muhimmanci na ruwan sama ga ɗan adam. A Suratul Hadid aya ta 25 yake cewa wa anzalna al-hadida.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
To tsaya nan, ba ana magana abin da Allah ke saukowa ba daga sama matsayin arziki ga ɗan adam, sai aka fara da ruwa. Sai ya ce to hatta shi baƙin ƙarhe, ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun, muna halicci, muna saukar da halittar baƙin ƙarhe, wanda cikin shi baƙin ƙarhe akwai ba'sun shadidun, shirya kayan yaƙi wanda ɗan adam zai iya tinkara yaƙin da adda tsanani. Tun duniyar dauri balle duniyar yanzu da 'yan adam ɗin da a cikinta suna alfahari da technology, khususan ma ga abin da ya shafi kayan yaƙi. Ina sauraron wani mai fashin baƙi, masani harkokin yaƙin duniya, ɗaɗazu, sai ke cewa wani abu wanda ya kamata mutane su sani ko su ƙara fahimta. A duniya babu ƙasa wadda za ta zan ƙarhen ƙawa ga manyan-manyan ƙasashen duniya wayanda ke ganin bai kamata a samu wasu in ba su ba, illa ka waye gari ka mallaki makamin nukiliya. Sai ce ka dibi misali Koriya ta Arewa, Kim Jong-un, yadda yake take-take da barazana da nuna yatsa, khususan ga Amerika, wadda muke fata mummunan manuwarta ga addini na Musulunci da masu addinin Musulunci, Allah ya wargaza shi. Balle wannan Donald Trump, Allah ka turmuza Donald Trump. Miyagun manuhohi ne, ya Allah ka muhimmanci da su ga kai ne da kuma dukiya te, tunda an ce mai kuɗi ne ko da dai saura. Sai ki cewa wannan nukiliya ɗin duk ba ko menene ka sa duk abin da Kim Jong-un ya kai ana kawo mai da kai ba illa shi. Saboda ana ganin da duk an ka taɓa ya gaba sarki sai Allah, in ji Hausawa, to zai iya abin da zai sha ma kowa bala'i duniya. Allah shi kare mu. To wannan nukiliya ɗin da aka magana, da me aka haɗa shi? Da ƙarhe. Ga nukiliya ya zan duk duniya tana tsoron ai amfani da shi. Shi ne za ka isko masanan da yawa sai su ce da wahala ta yi ɓacin da su manyan ƙasashen duniya za su yadda ya amfani da nukiliya. Duk yadda kake jin tsoron mutuwa, kai da annan huhun ma'ahu, a to ƙasashen Afirka ba huhun ma'ahu ba ne, sun yi ka rashin son mutuwa. Don su abin da suka so ai ta tahiya ga a mutu, kuma ko za a mutu to wanda ta cimma to shi mutu, amma dai a ci gaba da wanzuwa. Da haka ba su na amfani da nukiliya. Saboda mi? Saboda bala'i da musibar da a ciki na tsananin yaƙi da shi. Allah ya kare mu. To wannan ƙaryan wane ne ya halice shi? Allah.
Fihi ba'sun shadidun, ana shiryar da kayan yaƙi mai tsanani da shi baƙin ƙarhen. Duk wani nau'i na abin yaƙi sai ka hasko sai an haɗa da dai ƙarhe, sai an haɗa kowane irin nau'in kayan yaƙi ne. Can in ka dibi tafsirai waɗanda an na manyan malamai da suka gabata, sai ce maka kamar irin takubba, kamar irin masu, kamar irin kibau, kamar irin abin da za a shirya matsayin majojawa. Wannan kaga ai duk technology ne na dauri. Yanzu ha AK-47, AK-49 ko AK ko nawa, bom da za a shirya, duk da me ake shirya shi? Allah ya ce to da kuma manafi'un linnas, akwai abubuwan da ɗan adam yake amfani da su, su ma barkatai. Yanzu dibi na'urorin ga da muke amfani da su, akasarin su duk menene? Ƙarfa ne. Yayin dibo girkin da ka shawo kamin ka zo wurin tafsiri, akasarin wasu abubuwa da aka sarrafa ai sai da an ka nemi wuka, a yanka, a datsa, duk da mi? Da wuka. Ina fatan muna ganewa. Wani bai iya zama sai ya sha kankara. Ina aka sarrafa kankarar? Akasarin abin da ake sarrafa ta da mine ne? Da ƙarhe. Akwai abubuwan amfani masu tarin yawa da ɗan adam yake yi da ƙarhe. Allah ya ce to ka dai sani shi karan kan shi ƙarhen mu na sarrafa shi, mu na halatta shi, mun ka baka dama da iko na iya sarrafa shi. Shi ma ka tsaya kai lura, ɓangare guda a shirya kayan yaƙi, ɓangare guda kuma a shirya kayan amfani yau da kullun da ɗan adam zai amfani da su. Shine sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba a wannan aya ta 22, ya ce wa fis sama'i rizqukum, sai ya ce wa ma tu'aduna. Haka nan kuma an ce ana saukan maku arziki daga sama ta sanadiyar ruwan sama. Sai Allah ya ce to wa ma tu'aduna, abinda Allah ya yi muku alƙawali wanda za ku gamu da shi bayan tashin alkiyama. Kenan nan duniya an saukan maku da arzikin, kun ci arziki, ajalinku ya kai kun mutu, an yi tashin alkiyama. Ai akwai alkawali da Allah ya bayi ne bayan tashin alkiyama ko? Sai ya ce min alma'a, na cewa akwai makoma ta ƙarshe wadda kowane mutum zai samu kai ne bayan an yi tashin alkiyama, ko dai aljanna wadda muka wata Allah ya kai mu ciki, ko kuma wuta ga mutumin da ya ƙi ƙoƙarin kyautata alaƙa ta da Ubangiji ta'ala kuma ya mutu hakan. Allah shi kare mu. Shine wasawab wal azab. Akwai alƙawalin cewa Allah zai ba da walada ga wayanda suka rayu rayuwar duniya suna ƙoƙarin kaɗaita Allah da ibada. Allah zai yi azaba ga bayi ne waɗanda suka mutu sun raba kaya da Allah kuma sun ƙi zanga-zanga ga karantowa Annabi Muhammad. Allah shi kare mu. Ai maktubun zalika fis sama, wannan abu ne rubutacce a can sama cikin Lauhul Mahfuz. Duk wanda ya bi Allah, Allah zai sa a rubuta mai sakamako ne tun kamin a tai lahira. Duk wanda ya ƙi Allah, ya ƙi Annabi Muhammad, ya bijiri, ya kau da kai sallallahu alaihi wasallam, Allah zai rubuta a sanya cikin waɗanda zai wa azaba. Rubuce shiki. Allah ka kare mu. A aya ta 23 a wannan sura ta Suratul Zariyat, sai Ubangiji ta'ala ya ce:
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Na'am, sai Ubangiji ta'ala ya ce fa wa rabbis sama'i wal ardi, ni Allah Ubangijin sammai da ƙasai ina rantsuwa da kaina. Magana ta girma. Dibo can baya ya yi ta rantsuwa da halittu ne. Muka ce shi Allah yana da wannan dama da yanci shi rance da wa? Da halittun shi, ko.
Ko don dai ya gwada mana girman darajar wannan halittar, duk ƙarancinta, duk rashin muhimmancinta ga ganinmu, to a wurin Allah, Allah ya san da abu ta kuma ya bata wata daraja ta musamman. Amma mu ba mu iya rantsuwa da halittun shi, don rantsuwa ibada ce. Ita ko ibada wa aka wa ita? Allah. Sai ya ce innahu ma tu'aduna bihi. Kun ga abincin da an kai muku alƙawari da shi cewa bayan mutuwa za a tashi, wanda ya rayu duniya ya addinin musulunci ya bi Annabi Muhammad zai gamu da lada, wanda ya rayu duniya ya kayarce ma Allah ya ƙi biyayya ga karantarwa Annabi Muhammad zai gamu da azaba. Sai Allah ya ce la haqqun, gaskiya ne, abu ne wanda babu shakku ko kokonto zai faru. Sai ya ce misla ma annakum tantiqun, kamar misalin maganganun da kuke yi ne. Yanzu ka tabbatar da ka faɗi kaza ko ka ce kaza, tsakaninka da Allah a zuciyarka, ko da bakinka ya yi inkari, a zuciyarka kana cewa baka faɗi maganar nan ba. Ban sani ba in kun fahimce ni. Ka ce kaza, ka tabbatar da ka ce, amma la'alla wani dalili daga cikin dalilai sai ya hana ka maimaitawa, haka tsaya kana inkari. Ai muna samun kanmu haka nan. Amma a zuciyarka don Allah za a karyata magana da ka faɗi? Yanzu kamar kalaman ganin ka faɗi, zan ci a'a maganganun ganin na faɗi ba ni ne faɗe su ba. Kenan abin da ka tabbatar da ka faɗi, ka san ka faɗai, kaga ya zan dahir. To abin da an kai muku alkawali za ku cimmawa a fagen alkiyama, sai Allah ya ce to haka yake kamar maganganunku wanda kun ka tabbatar da kun yi. Akwai wani shakku game da kai kan waɗe ta? Babu. Shi na sai ya ce mislu nutqikum fi haqiqatihi, kamar magana ku ce ga haƙiƙa, maganar da ka faɗi haƙiƙatar kai ka san kai na faɗe ta. Sai ya ce ma'aluma indakum, wadda kuma kun ka riga kun ka sani, wa daruratun sudurahu ankum, kuma kun tabbatar da wannan magana daga gare ku ta hito. Akwai wani shakku ciki? Kaga babu. Wa quri'a bir raf'i sifatun wa ma mazida, kama annahu la shakka lakum fi annakum tantiqun. Yace abin da an kai muku alƙawalin zai kasance fagen kiyama, to haka yake kamar yadda ba ku da shakku da kokwanto na maganganun da kun ka tabbatar da kun yi su. Duk maganar da ka san kayi, ko bakinka ya karyata, zuciyarka ta san kai ka faɗe ta, kuma ka yarda da kai ka faɗe ta. Ya ce yan bagi Allah ta shukku fi haƙiƙatihi. Bisa wannan, ya ku bayin Allah, ku yarda ku amince da abin da Allah ya ce zai faru fagen kiyama. Ga ku yadda ku kokonto ga wani abu daga cikin abin da Allah ya ce zai faru ranar alkiyama ko kaɗan. In dai ya tabbata Allah na ci ko annabi na ci kaza zai faru, kaza zai abu fagen kiyama, to gakka yadda shakku ya aure ka, gakka yadda. Zaid ibn Marthad, wani daga cikin magabata ne, Zaidu bin Marthadin ya ce inna rajulan ja'a bi makanin wa laysa fihi shay'un. Wani mutum ne yana cikin taya sai ya isa wani wuri, a wurin babu komi, faƙon Allah ne. Yana sauka wurin, faƙala sai ya ce Allahumma rizquka alladhi wa'adtani bihi, ya Allah, arzikin nan da kai min alƙawalin cewa za ka bani, to yanzu ina da buƙatar ka bani shi. Ka je ya ƙini a inda babu kowa babu komi, amma kuma ya sauka, kuma sai ya kira Allah. To Allah, ka ce kai ne mai azurta bayanka, kuma ni na yadda ban da kokonto ya Allah, don haka gani a bagiran da nake da buƙata. Malam sai ya ce fashabi'a, kawai bawan Allah nan sai an waye gari ya koshi daga abin da yaka buƙata na abinci. Allah ya kwasai. Arziki ya zo ko bai zo ba? Arzikin ya zo. Da haka in dai Allah ya ce kaza ko annabi ya ce kaza, gakka yadda ka sa kanka shakku. Kenan da yawa Addu'ar da muka ce shekara da shekaru muna yi, amma har yanzu babu biyan buƙata, shakku muka sawa da kuma bai dan nan da nan abin ya tabu. Wanda shi kuma Allah ba haka ne yake ba. Allah masani ne, masanin bayyana ne kuma masanin gaibi. Sau da yawa ga buƙatar da ta saka ka gaba, ka yi ta roƙo ne, ka yi ta roƙo ne, ka ji shiru, sai ya kama ba a ansa ba. Ba Rabi'u Awal ne ka buga wani misali Juma'a da ta wuce, sai ce to gakka ɗauki Allah bai ji roƙonka ba ko bai karɓa maka ba, gakka ɗauki haka nan. Ka ɗauki akwai wani abu da ya yi muhimmanci gare ka a gaibi wanda kai baka san shi ba, Allah ya san shi. Sai Allah ya dibi yanzu buƙatar da kake ta kira ne shi ma da shi maka ita, to wancan abun da zai same ka na bala'i da musiba da tashin hankali, bari a juyar da buƙatar nan taka a kawan ma da shi. Sai ya ce misali gobara ce Allah zai kawo, Allah shi kare mu, ya zan gobarar da kai da abin da kan mallaka na iyali da komi, ƙa'ida Allah duk za ta canye ku. Amma kuma kai sai ka taho kana ta roƙon Allah kuɗi miliyan 100, Allah cash down. Ta yanzu Ubangiji yana da dama da inci na shi baka miliyan 100, amma kuma ga wancan bala'i wanda ya kaddara tun Allah zai zo gare ka, sai ya bibi irin sarayar da kanka da kai ga Allah, tawazu'un ka kaskantar da kanka wurin roƙon Allah shi baka miliyan 100, sai ya ci to ba za a baka wannan miliyan 100 din ba, bari a kawo ma da wancan bala'in madadin a baka miliyan 100. Da Allah misali, da Allah zai haska ma, sai ya ce matu ga yadda an kai, godiya za kai komi za kai don Allah bai kaddaci ka samu kaza ba yanzu, bisa tsarin Allah zai rayar da kai zuwa kaza, yana iya baka abin da an linkin ba linkin ɗin shi. Kuma in kan natsu Allah na ma haka nan matsayinka na bawa ne, ka damu ka matsu yanzu nika son kaza, sai ya kiya. Can wani lokaci sai ya ga ya bunguno ma abin da za ka yi ta mamaki, a Allah akwai hikima, inda lokaci kaza ne, kai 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 kai, amma yanzu sai ya baka linkin ba linki, kuma sai ya shiryar da kai, kai amfani da abin fiye da yadda haka zato. Don haka Allah hikima gare shi, ka zai zan mai yaƙini ɗan uwa. Shi na sa wato ya ci wa rauya min gairi ta'ami, kuma wannan bawan Allah sai ya ji ya ƙoshi ba tare da abinci an ka kawo mashi ba, wala shari ba, kuma ya ji bai da buƙata da abin sha, ya ƙoshi daga abin sha, ko ba tare da ga abincin da ya sha ba. Ce Allah ya ga dama sai ka ci abinci ka ƙi ƙoshi. Ana samu haka nan ko ba samu? Ka sha abin sha ka ƙi ƙoshi. Amma shi wannan saboda yaƙini ne da Allah, shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa. Ya zo inda babu kowa babu komi, sai ya ce Allah arzikinka wanda kai alƙawalin azurta ni da shi, gani inda babu kowa babu komi, Allah kawo min shi. Ba yunwa aka ji ba sai aka kwasai, ba kishirwa aka ji ba sai aka kwasai, to sai me kuma? Su bayan Allah da wannan ta samu an wuce wurin. Mu ne waɗanda ka son sai mun tara. Allah ka ganar da mu. Da haka sai ya ce an samu hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah shi kare yadda da shi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce law anna ahadukum farra min rizqihi latabi'ahu, da ɗayan ku zai gudu ya ba arziki ne, to da arzikin shi sai ya bi shi inda ya tafi. Ina fata muna ganewa. Ashe haka abin yake. To kenan ya kamata a bi da arziki gare shi Allah. Ga ka yadda a raba ka da Allah da sunan za a yi ma arziki.
Duk abin da za a cewa ka yi wanda matsayinka musulmi mai sauraron abin da malaman addini ka karantarwa ka san ya ci karo da abin da Allah da annabi ka so, gakka yadda da wannan, ba shi ya tai da kaya ne, yi zaman ka, Allah ka bani naka. Ya ce kama yattabi'ahul mautu, irin yadda mutuwa take bin ɗan adam, haka nan arziki ne ka bi ne. Asnadahu Tha'labi, wato wani malami da ake ce Masalabi, shi an ka jingina wannan ruwaya gare shi. Irin wa'annan ruwayoyi ba dole ne su zan tabbatattu ba. Shi wancan na farko, anna magana bawan Allah da ya zo ya roƙi Allah, Imam al-Qurtubi ya hada shi cikin hadisi, cikin tafsirin shi. Wannan kuma Imam Tha'labi shine ya jingina shi ma a cikin tafsirin shi. Haka ba annabi ne an ka ce ya ce ba, maganganu ne dai da an ka samu daga bakunan mutanen kirki. Shi ne sai za ga malamai suna kawo ire-irensu a lokacin da suka zo bayanin ma'anonin aya ko ma'anonin wani hadisi na manzan Allah, don abin ya ƙara zaman mabawan Allah abin lura. To Allah ka ba mu ikon lura. Na ga sakatare ya yi tsaye, to sai mu taka birki nan. Ya Allah ya mana ni'ima ganin gobe, sai mu tashi daga inda mun ka kwana. Fatan mu da roƙon mu, Allah ya ba mu ikon riƙe daidan da mun ka ji. Kurakuran da na gabata Allah ya yi mana su cikin zukatanmu, kuma Allah ya ba mu ikon gyara su da kawunanmu. Na'am.